Idan har ina raye kuma ina tsayawa gaban kyamara, to babu wani jarumi da zai kai ni ɗaukar gasa a masana'antar Kannywood. Dangane da tunkarowar bikin sabuwar shekarar 2020 a yau 31 ga watan Disambar shekarar 2019. Gidan TV namu ne MD TV Hausa, kuma a cikin shirin namu na kai daga masana'antar Kannywood mun shirya tsab domin kama ƙayataccen labari akan shahararren jarumi, wato Sadiq Sani Sadiq na masana'antar Kannywood. Shahararren jarumin Kannywood, wato fitaccen jarumi Sadiq Sani Sadiq, ya ce ƙwarewarsa ta iya taka kowace iriyar rawa ce, hakan yasa ya lashe gasar jarumin jarumai sau uku a jere. Sa'annan kuma jarumin ya ƙara da cewa idan har ina cikin Kannywood, ni ne zan ci gaba da lashe gasar jarumin jarumai a kowace shekara, saboda bana wasa da aiki na, in ji jarumi Sadiq Sani Sadiq a wata tattaunawa ta musamman da suka yi da jaridar BBC Hausa. Ya musanta zargin da ake yi cewa yana jajircewa a fim ne domin ya risa shi taurarin jarumin Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango. Yana mai cewa su iyayen gidana ne, domin kuwa sun taimaka mini sosai a wannan harkar. Kaga kuwa babu wanda zai ja da iyayen ɗakinsa. A cewarsa, ni ina yin fim ne a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, kuma ina da ƙwazo da jajircewa da mai da hankali sosai akan aikina. Sa'annan jarumin ya ƙara da cewa shi yasa nake ganin babu wata gasa da za a iya ba zan iya lashe ta ba. Sadiq Sani Sadiq, wanda ake wa laƙabi da ɗan marayan zaki, ya ƙara da cewa yana son ɗansa ya gaje shi. Jarumin ya ce a baya yi kiwon karnuka sosai, shi yasa da aka sa ni a wani fim a matsayin mafarauci ban fuskanci wata matsala ba. Abin da yasa nake iya taka kowace rawa shine na yi hulɗa da mutane daban-daban a rayuwa tun ma kafin na soma harkar fim. Shi yasa idan aka sani a matsayin mai sayar da shayi misali, za ga na yi abin tamkar mai shayin gaske, saboda na yi mu'amala da masu shayi da dama a rayuwata. Sadiq Sani Sadiq ya bayyana zargin da ake yi wa 'yan fim na neman maza da cewa ƙarya ce kawai. Ni ban taɓa ji ko ganin wanda yake luwaɗi ba, kuma na daɗe ina yin fim, kaga kuwa tun da haka ne sai kawai in ce ƙarya da ƙazafi ake yi mana. Ya ce ba aikin 'yan fim ne koyar da mutane tarbiyya ba kamar yadda wasu ke hasashe, yana mai cewa duk wanda ya ce 'yan fim sun ɓata masa tarbiyya to dama ba shi da ita, ai tun da gida ake samun tarbiyya. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, shirin kai daga masana'antar Kannywood, ku zana subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.
Ke kika bi ni na baki yarda.